Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani ‘yar ƙashin gwiwa kashi na 33 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa, muna ne neman afuwar ko sakamakon kashi na 33 da muka ɗora muku jiya kusan rabi ba magana, shi ne muka gyara muku shi yanzu. Da fatan za ku yi mana afuwa. Muna godiya da fatan alkhairi da kuke yi mana a koda yaushe, kuma muna ganin saƙonninku na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Da fatan Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin. A sha sauraro lafiya. A ranar da Jafar zai dawo, hatta Uwani sai da ta taya, hatta anti sai da ta taya Uwani tsara mata abinci bayan soye-soye har da abin da ya danganci gashi a oven. Wani tsalelen leshi Uwani ta saka, doguwar riga ta naɗa ɗaurin ɗankwali, sai ga ta ta fito tamkar a sace ta. Malama, wannan wankan a rage shi don wallahi kada ki sumar mana da ɗan uwa. Auta ta raɗa mata a kunne. Uwani taifar da ido ta ce, yarinya, ai yau sai dai ki rintsa ido don kada su ƙone ƙurmus. Kin san dai shekara guda har da rabi ba a banza ba. Kalaman Uwani suka maƙale sakamakon jin hon ɗin motar Dadi. Bari mu ja gefe mu ga kallon masoya inye yau ango ya dawo. Auta ta faɗa cikin tsigar tsokana. Uwani sai murmushi take a ɓangare ɗaya, wata iriyar kunyar Jafar take ji ya lulluɓe ta. Tana daga barandar ɗakin anti ta hango fitowarsa daga cikin mota. Wani irin kwarjini ya mata, ya ƙara haske sosai da ‘yar ƙiba kaɗan. Ga wani saje da ya tara ba ƙaramin burge ta yi ba. Tana yawan mamakin idan ta tuno ta turo ya turo mata hotuna ko idan suna bidiyo call na yadda ya sauya, sai a fili ta sake tabbatar da haka. Idan kin gama leƙen malama, ki fito, Habibinki yana babban falo. Anti ta faɗa tana dafa kafaɗar Uwani. Kunyar ce ta kama Uwani, a ɗan kunyace ta ce, wallahi anti, kunya nake ji. Sakin baki anti ta ce, sai ka ce wacce za a kai ɗakin miji yau. Uwani, wallahi kika sake kika zubar da huɗubar da na miki sai ranki ya ɓaci. Uwani ta yi murmushi, anti na gaba, Uwani na biye da ita a baya. Shigar ta falo ya yi daidai da ɗagowar idanunsa da suke a yunwace da son ganin ƙwayar idonta. Sakamakon jin wani yalwataccen ƙamshin turarenta ya doki hancinsa. Ya yi matuƙar kewar bakin tsiwarta, uwa uba gaba ɗaya kyakkyawar fuskarta. Uwani ta sunkuyar da kai ƙasa kunyace ta zauna, su Dadi sai jan Jafar da hira suke yi. Amsa yake ba su amma hankalinsa yana kan Uwani da take jin ta gaba ɗaya takure. Mami kuwa da gayya ta dubi Jafar ta ce, to Jafar, wai wai dai ta ƙare, yanzu sai a zo a saka rana tunda kayan lefe sun kammala, kai ma kuma ka dawo gida. Ƙirjin Uwani ya buga wani iri, Jafar ya ɗan sosa kai a dabarance ya ce, eh dama, sai dai an kwana. Ai kuwa ran nan Uwani take ce mini tana son fitar da ankon wuni, ni leshi ne ko atamfa Uwani? Anti ta tsinci kanta da furta haka don ba ta son mami ta gane lagon Uwani a ɓangaren kishi. Sai da Uwani ta haɗiye yawu mai ɗaci ta saki murmushin yaƙe ta ce, leshi ne anti, amma ni ya yi mini arha, ina jin mu sauya wani. Uwani ta yi ƙarfin halin faɗar haka. Sam mami ba haka ta so ba. Jafar ya kafe Uwani da kallo, ƙirjinsa na bugawa. Yarinyar nan kenan ko kishi na ba ta yi har za ta fitar da anko? Anya ba ni kaɗai nake yin kiɗata da rawata ba? Jafar ya ayyana hakan a ran shi. Jafar, ya kamata ku ƙarasa sashen ku kai wanka ka huta. Dadi ya katse shirin. Yana gama magana mami ta shige ɗaki fu. Dadi ya saki murmushi dan ya fahimci salon mami tun farkon maganarta da yadda anti ta sauya akalar maganar. Hanyar fita ya nufa, anti da Dadi kowanne ya shiga sashensa, Uwani ta yi saurin bin anti, idanunta sun ciko da ƙwalla. Au, abin da take son aiwatarwa a kanku kina nufin za ki ba ta dama ta yi nasara a kanki ne? Bari ki ji, surukarki da biyu ta tsiro maganar auren Jafar saboda ta lalata farin cikin ki da kuke ciki. Maza ki goge hawayenki ki wuce ki tarairayi mijinki dan na san ya yi kewarki, kuma saura anjima na ga ƙafarki a nan. Dan ko auta na ce ita ta shiga sashen ku sai bayan kwana 3.
Na san kafin lokacin an gama cin amarci. Uwani bata gama jin maganar anti ba ta fita da gudu saboda kunya. Lokacin da ta sauka tunari ya shiga sashen su, tana shiga falo ganin baya ciki ta fara waige alamar neman sa. Ta baya ta ji ya rungume ta, kusan lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. Yaya Jafar, ta furta cikin wata iriyar murya. Bai amsa mata ba sai ma ƙara tura kansa da ya yi cikin gashinta yana shakar ƙamshin turare. Laifin me na yi da ba a yi min sannu da zuwa ba? Uwani ta yi murmushi ta ce, ni fa kunyar su Daddy na ji. Binta yake da kallo yana mamakin sauyin ta, komai na Uwani ya sauya tamkar ba ita ba. Bakin tsiwa, kin ƙara girma fa. Da sauri ta cusa kanta cikin ƙirjinsa ta ce, ni ba na so. Wai ƙare mini kallo kai dama? Jafar ya shafa fuskar ta ya ce, da gaske komai naki ya sauya, sai dai ban sani ba ko halinki na ƙiriniya da tsiwa yana nan. Uwani ta saki murmushi a ranta ta ce, to dama mai hali yana fasa halinsa ne? A fili kuma ta ce, ya Jafar, ga ruwan wanka fa, ya kamata ka yi wanka ka huta. Mu je ki taya ni, ya faɗa. Gani yadda Uwani ta zaro ido waje haɗe da ja baya ya katse maganarsa yana dariya. Na ga alamar kunyan nan za ta hana ni rawar gaban hantsi ɗaya, amma zan yi maganinta. Uwani tana ji ba ta tanka masa ba, Jafar ya shiga ɗaki ya rage kayan jikinsa. Limshe ido yana shakar ƙamshin turaren don ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Kiran Safina ne ya shigo wayarsa, da sauri ya saka wayar a silent sannan ya tura mata saƙon yana zuwa. Daga ƙarshe ya kashe wayar gaba ɗaya. Bayan ya yi wanka, ƙaramin riga ya saka da wando tirikwata, a falo ya samu Uwani tana zaune tana ganin sa, ta sakar masa murmushi sannan ta fara zuba masa abinci. A kusa da Uwani ya zauna ya shagwaɓa fuska yana faɗin, na yi kewar girkin nan naki. Murmushi ta sakar masa, Jafar ya buɗe baki a kunyace. Uwani ta fara saka masa yana ci har da ɗan sakin jiki. Sannan hankali shi ma yake ba wa Uwani suna ci yana ba ta labarin irin gwagwarmayar da suka sha, wani irin tausayinsa ya kama ta. Ta shafo gefen fuskarsa ta ce, amma me yasa baka dawo gida ba Nur? Ai duk wanda kika ga ya tafi babu damar ya dawo matuƙar ba rashin lafiya ne ya kama shi ba. Ita ma sai wacce ta ci ƙarfinsa. Yanzu ba gashi na dawo ba, kuma wani abin farin cikin ma a Kano zan ci gaba da aiki insha Allah. Cikin farin ciki Uwani ta ce, kai amma wallahi na yi farin ciki. Haka suka ci gaba da hira kuma sannan a hankali hirar tasu ta fara sauya salo, haka kawai Uwani ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Nur, ba za ka leƙa wajen mami ku yi hira ba? Uwani ta furta a ɗan tsorace. Har cikin jikinsa yake jin faɗuwar gaban Uwani. Ya marairaice murya don ya fahimci halin tsoron da take ciki ya ce, ko mami ai za ta yi mana uzuri yau, ta san fa na yi kewar matata. Don haka ni yau angwanci na na baya zan fanshi. Idanu Uwani ta zaro waje, Jafar ya ɗaga mata gira yana kashe mata ido ɗaya. Dukan wasa ta kai mishi tana faɗin, ni gaskiya kan ban yarda ba. Murmushi Jafar ya saki sannan ya miƙe tsaye yana faɗin, naki wasa ne yarinya, yanzu dai ɗauko mayafinki za mu fita shopping. Da sauri Uwani ta miƙe tana cewa, bari na kira Auta mu tafi tare. Bata jira cewarsa ba ta zuri mayafinta ta wuce sashen Daddy. Lokacin da su Uwani suka fito, Jafar na jikin motar Daddy suna magana da shi. Sai a lokacin Auta ta lura da fuskar Uwani, ta gimtsa dariyarta da hannu ta ce, wani duk cikin ƙaunar ne aka goge miki wannan jan bakin ne? Uwani ta wurga mata harara tana tuna lokacin da Jafar ya shammace ta ya fara sakar mata kiss. Ta duba Auta ta ce, wallahi Auta ki kiyaye ni, kin saka mani ido da yawa. Ni da mijina, wai me yake nufi ne? Me kuwa nake nufi? Ga abin da nake nufi can a gefen kumatunki, a gefen kumatun mijinki. Auta ta faɗa tana nuna Jafar. Zaro ido waje Uwani ta yi tana ganin jan bakinta a gefen baki zuwa kumatunsa, don ma ta lura kamar Daddy bai gani ba tunda ba ta ɓangaren yake ba.
Ato, ki ja shi gefe ki goge ragowar, kar mu fita a dinga yi masa dariya. Uwani ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Lokacin da suka ƙarasa gaban motar Daddy ya wuce sashensa. Sam Jafar ya manta da Auta. Uwani ta saka hannu ta fara goge masa gefen kumatu ta ce, "Nur, da ka ɓata gefen bakinka da jan baki fa." Janyo ta jikinsa ɗan kunyace Uwani ta raɗa masa, "Auta fa tana gefen mu." Shi ma Jafar ya mayar mata da cewar, "Auta za ta hana ni soyayya da matata ne ko a gaban Daddy tsabtsar rungume ki?" Uwani ta kai masa dukan wasa tana dariya ta ce, "Wallahi da ka kashe ni da kunya." Zagayewa Jafar ya shiga mota, Auta ta mintsuno Uwani ta ce, Idan kun san iskanta ni za ku yi Uwani, sai na koma inda na fito. Haka kawai ku sa autar Daddy a gaba kuna falsafar ɗiban albarka." Uwani ta saka dariya tana shigewa mota. Suna fita daga gidan kai tsaye Jafar ya wuce da su babban kantin Binafa Shopping Complex da ke kan titin Rijiyar Zaki. Saye-saye kala-kala ya yi musu dangin kayan kwalam da makulashi. Sannan ya biya ya saya musu shawarma baga da gasassun kaji. Bayan haka ya tambaye su ko akwai abin da suke buƙata, gaba ɗaya suka ce babu, saboda dama kayan zaƙi ne zaɓinsu kuma ya riga da ya siya musu. Lokacin da suka dawo gida kusan 10 saura, a gate ya miƙa wa Auta ledojin ya ce ta kai wa mami da anti, kowa da nashi. Uwani ta fakaici idon Auta ta sakar mata gwalo sannan suka wuce sashensu. A falo Jafar ya baje musu ledoji, Uwani kuma ta faɗa toilet ta yi wanka. Bayan ta fito ta saka wata doguwar riga mara nauyi, ledar kaza ta fara janyowa ta saka a faranti tana faɗin, "Ka san dai ni a nan na fi kauri ko Nur? Da Hajiya da Jaja zan fara." Murmushi Jafar ya saka hannu ya dinga bata tana ci, suna hira cikin so da ƙauna. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan Jafar ya ce Uwani ta ɗauro alwala za su gabatar da nafila. Jiki ya sanya Uwani ta ɗauro alwala, bayan ta fito shi ma Jafar ya ɗaura alwala. Jafar ya jima yana addu'o'i lokacin da suka idar da sallah sannan ya dafa kanta ya sake karanto addu'a. Bayan ya gama addu'o'in ya kama Uwani ya fara rage mata hijabin jiki. Duk tsiwa da bakin Uwani tun bakinta ya mutu. Jikinta ban da rawa babu abin da yake yi, uffan ta gagara faɗa.
Jafar ya lura da yanayin da Uwani take, don haka lokacin da ya janyo ta jikinsa ya ce, "Tsoron me yake ji?" A kunyace Uwani ta sunkuyar da kai ta ce, "Ba komai." Murmushi ya sakar mata, hannuwansa suka fara yawo a jikinta. Jin yana aika mata bakin saƙonni da bai taɓa ratsa inuwarsu ba, ya sa jikin Uwani ya ci gaba da karkarwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Nur." Idon Jafar a lumshe cikin wani irin yanayi ya furta, "Da aka yi me?" Shiru Uwani ta yi don ba ta da amsa. Jafar ya ci gaba da aika mata zafafan saƙonni. Tun Uwani na ɗari-ɗari tuna huɗubar anti ya sa ta ɗan fara sakin jiki tana mayar masa da martani. A lokacin da Uwani ta sakankance suna faranta ran junansu, ta tsinkayi Jafar na addu'ar da Annabin Rahama ya koyar ga magidanta yayin tarawa da iyali. Babu zato babu tsammani ta ji bakon al'amarin da bata taɓa ji ba, duk yadda Uwani ta yi yunƙurin dakatar da Jafar abin ya gagara, hakan ya sa ta saki kuka cikin jin raɗaɗi da azaba. Jafar bai fahimci halin da take ciki ba har sai da ya dawo hayyacinsa, ganin yadda Uwani ta yi taɓas ya sa ya taimaka mata suka gyara kansu a jikinsa ya kwantar da ita cikin so da ƙauna ya furta, "Allah ya miki albarka." Idon Uwani ne shi kom ya ciko da ƙwalla ta ce, "Ni dai ba zan sake kwana a nan sashen ba, wajen anti zan koma." Maganar Uwani ta so ba shi dariya ya saki murmushi ya ce, "To idan kin je ta ce me ya kawo ki kwana wajen ta, ki ce mata me?" Shiru Uwani ta yi, hawaye na zuba, wuyanta ya ɗauki ɗumi. Ya ɗauko magani ya ɓallo mata ya ba ta ta sha sannan ya sake rungume ta jikinsa. Tana nan kwance sai saukar numfashinta ya ji, bacci ya yi awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya ya yi, ya ji wani abu na sake fuskarsa a kanta.
Cikin bacci Uwani ta ji Jafar na shirin sake biya mata karatun da ba za ta iya ɗauka ba. Ɗumin hawayenta ne ya sa ya sauka a fuskar shi. Ta saka hannu tana yunƙurin ture shi. Cikin wata iriyar murya ya furta, "Don Allah kada ki dakatar da ni." Jafar ya ci gaba da aika mata saƙonnin. Washe gari kam Uwani da zazzaɓi ta tashi ga rashin ƙwarin jiki. Don haka Jafar da kansa ya haɗa musu breakfast. Uwani kuwa sai sake shagwaɓe masa take yi kamar yadda anti ta koya mata. Shagwaɓar ta ba ƙaramin susuta Jafar ya yi ba, hakan ya sa wuni guda ya gagara sukuni. Sai dai Uwani sai ta yi kamar ta dakata da shagwaɓar, sai ta tuna da nasihar da anti ta dinga jera mata sai ta ci gaba. Wuni guda Jafar ya tare da Uwani ya ƙare shi a nan. Wani abin da Jafar yake yi wa Uwani har mamaki take yi, don ko kaɗan baya jin kunyarta. Sosai take mamaki da kunyarsa, don wani abun sai dai shi ya ce ta yi ta aiwatar masa. Rashin girmamawa Jafar ya sa ran Mami ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Da haka ta aika Auta kiransa a lokacin an idar da sallar la'asar. Bugun ƙofar da suka ji ne ya sa Jafar ya nufi ƙofar yana faɗin, "Waye?" "Yaya Jafar, ni ce." Guntun tsaki ya saki ya zura doguwar rigarsa sannan ya buɗe ƙofar. Sai dai bai ba wa Autar damar shiga ba saboda yanayin shigar da ke jikin Uwani. "Mami ce take kiran ka, Yaya Jafar." Amsa mata ya sannan ya wuce ta wuce. Tura ƙofa Jafar ya koma wajen Uwani ya zauna kan doguwar kujerar da take kwance. "Jikin naki da sauƙi ko?" Da yake Uwani ta ji maganar da suka yi da Auta ya sa ta ɗan langwaɓe ta ce, "Wallahi har yanzu da zafi, ga kaina ciwo yake." Kanta ta ɗora a cinyarsa Jafar ya shafa saman kanta cikin Uwani. A ransa ya raya wani tunani. Murmushi ya sake. Uwani na shirin magana suka ji shigowar Mami kamar daga sama. Da yake Uwani ta tsorata, maƙale Jafar ta yi ta saki ƙara. Ya rungume ta sama jikinsa don shi kansa ba ƙaramin tsorata ya yi da bugun ƙofa haɗe da shigowar Mami ba. Tuzus Mami ta tana bin Uwani da wulakantaccen kallo ganin figaggiyar rigar da ke jikinta ko cinya ba ta rufe ba. Ta saki dogon tsaki ganin irin riƙon da Jafar ya mata. Tobi ta zaizai, sai ka taso mu je. Wato sabida ka saka mace a gabanka na yi ko kiranka ka share ko? Sai lokacin Jafar ya iya motsawa ya miƙe da sauri ya ɗan tsaya ta gaban Uwani don ya kare ta. Sam bai ji daɗin abin da Mami ta yi ba, murya maƙoshi ya ce, "Dama yanzu zan fito, Mami." Ta ce, "To wuce mu je." Mami ta furta tana nuna masa hanya. Jafar ya yi gaba, Uwani ta tashi zaune tana faɗin, "Wash Allah na." Waiguwa da sauri ya ce, "Bari na dawo sai na karɓo miki magani." Ganin irin rawar jikin da Jafar yake yi da Uwani ya sa Mami ta fahimci mai afkuwa fa ta gama afkuwa tsakaninsa da Uwani. Saboda haka ko da suka fita ta rufe shi da faɗa babu gaira babu dalili. "Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni, ba za ka mayar da ni ƙaramar mutum ba. Ina aka kwana a maganar sa ranar aurenku da Safina?" Jafar ya ɗan sosa kai don sosai a lokacin ya tuna rabansa da waya da ita tun daren jiya. "Maganar tana nan, Mami," ya bata amsa. "To a yau ka je ka samu mahaifinka ka sanar da shi kana son ya kira mahaifin Safina domin su je a tsayar muku da lokacin aure. Wallahi wallahi Jafar, idan baka same shi a yau ba sai ranka ya yi mummunan ɓaci. Sakarai, ina ganin ka kamar mai hankali ashe banza ne, har za ka zauna yarinya ƙarama tana wasa da hankalinka. Me aka yi aka yi Uwani, wace tsiyar za ka tsinta a jikinta? Tun wuri ka fita daga idona na rufe, idan ba haka ba sai na ɓata maka rai." Jafar shiru yana jin kalaman mahaifiyarsa na saukar masa tamkar maɗaci, sai da ta yi ta gama sannan ta sallami Jafar ya koma sashensa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Bisalam, mu kwana lafiya.